Turkashi. Rigima dai tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Faransa har yanzu dai abubuwan na ƙara tsamari, yayin da har yanzu dai aka gagara samun jituwa tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Faransa. Sai da kuma masu sauraro za dai ƙara jin yadda jakadan ƙasar ta Gabon ya gana da sojojin da suka kifar da mulki a ƙasar ta Gabon, yayin da suka yi tattaunawa, wanda hakan dai ya sa aka fara tunanin cewa tabbas ƙasar ta Faransa tana da alaƙa da kifar da gwamnatin Ali Bongo da aka yi a ƙasar ta Gabon. Kuma kazalika sojojin da suka kifar da gwamnatin sun nuna suna buƙatar mu'amala da ƙasar ta Faransa, ba kamar yadda a ƙasar ta Nijar al'ummar ƙasar suka yi tsanana akan cewa ba sa ƙaunar ƙasar ta Faransa a ƙasar tasu ba. Kuma kazalika masu sauraro za ku ƙara jin yadda aka binciko wasu bashika, wasu maƙudan kuɗaɗe da ake bin ƙasar ta Nijar wanda tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum ya ciwo wa ƙasar. A kazalika za ku ji yadda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kan cewa ba batun juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika za dai ku ji irin cece-kuce da kuma jita-jitan da ake yaɗawa akan juyin mulkin da ake yunƙurin yi a ƙasar ta Kamaru, shi ma dai duk dai ƙanzon kurege ne. Masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin ƙasashen duniya da kuma na ƙetare da kuma nan gida Najeriya game da jamhuriyar Nijar.
Firaministan riƙon ƙwarya da ke bayani a taron manema labaran da ya kira ya fara da musanta kalaman da shugaba Macron na Faransa ya yi wa sojojin Nijar da ya ce sun ƙauracewa fagen daga don mai da hankali akan maganar riƙe madafun iko. Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce dakarun ƙasar sun ƙara jan ɗamara a ci gaba da yaƙi da ta'addanci. Ya ƙara da cewa gwamnatin riƙon ƙwarya ta tarar da biliyan ko kuma miliyar 2,200 na sefa na bashin da shuɗaɗɗiyar gwamnatin Nijar ta ci, daga cikinsu miliyar 3,200 daga ƙasashen waje, abinda ke nufin bashi ya yi wa ƙasar katutu.
Tilas ai sai an koma an zamna da wanda suka ba da bashi, a tattauna a ga yadda za a yaye, za a ture a 'yan ƙasa, abun ya yi yawa.
Sai dai duk da haka a cewarsa sun biya albashin ma'aikata da jami'an tsaro na watannin Yuli da Agustan 2023 daga kuɗaɗen da suka samar a nan cikin gida daga lokacin da suka karɓi madafun iko kawo ƙarshen watan jiya.
Duk inda lanho ya cancanta a biya shi da kuɗaɗen gwamnati, da inda ake sa su hanya ba ta kirki ba, duk mun ce a dawo a tattara kuɗaɗen al'umma a biya bashi da shi, a biya albashi, a biya a saye magunguna, a biya alawus na 'yan makaranta, kuma duk abin da ya cancanta a yi na tsaron ƙasa muna yin shi da shi.
A cewarsa sun dukufa da ɗaukan matakan da za su taimaka ɗaliban firamare da na sakandare da na jami'o'i komawa azuzuwansu a sabuwar shekarar karatun da ke shirin kamawa a watan gobe da dai sauran bukatun al'umma. Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce sun kaddamar da yunkurin ganin an cire wa Nijar dukkan takunkumin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta kakaba wa ƙasar.
Saboda duk irin sharuɗan da aka ɗora mana mun cika su. Na farko shine mu nuna hamzarinmu na tattaunawa tsakankaninmu. Ai kun ga sun zo mun zamana da su. Na biyu shine a ba su hanyar su ga tsohon shugaban ƙasa. Ai kun ga ni ma na raka su. Na uku shine a ba da wa'adin da wannan gwamnati na rikon ƙarya zai yi, shi ma an nuna musu taro ne na al'ummar ƙasa shine zai ƙayyade abinda muka ce kada ya wuce shekara 3.
Haka kuma ya jaddada cewa a shirye ƙasar take ta mai da martani ga dukkan wani yunkurin amfani da ƙarfin soja.
ECOWAS muna son su gane wannan neman kawo hari da suke so su yi, mutane a shirye muke, kuma mun san ba su ba ne ba, akwai wanda yake tura su. Mai tura sun idan yana jin ya isa ya fito hili ya huɗu, a shirye muke.
Batun hukunta masu laifuka wato masu cin hanci da mahandama na cikin abubuwan da Firaministan ya taɓo a ganawarsa ta farko da manema labarai. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Masu sauraro, wannan kenan dai kai tsaye daga can jamhuriyar Nijar. Irin yadda dai ake ta cece kuce musamman ma dai akan wannan ɗimbin tarin kuɗaɗe da Tsohon gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar wato Muhammadu Bazoum ya ciyo ƙasar, wanda dai dubbannin al'umma suka fara cece kuce, kuma kazalika wasu suke ganin cewa tabbas wannan zai iya rage wa Bazoum farin jini daga wasu masoyan nasa, duk da dai tarin masoyan da Bazoum yake da shi, amma dai da gwamnati suka kifar da mulki an nuna cewa kamar Bazoum ma yana da baƙin jini. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa ba fa ƙin jinin Bazoum aka yi ba, a'a, saboda kawai ana so Faransa su bar ƙasar ne, shi yasa dai aka juya wa Muhammadu Bazoum baya, ake goya wa sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum ake mara musu baya, ba wai an tsane Muhammadu Bazoum ɗin ba ne a ƙasar ta Nijar, kamar da yadda wasu Nijarawa suke bayyana irin nasu ra'ayoyin. Haka zalika kuma masu sauraro, musamman ma dai idan 'yan Nijar ne, shin kuna goyon bayan Muhammadu Bazoum duk da hamɓarar da mulkin da aka yi? Kuna goyon bayan hamɓarar da gwamnatin ne da aka yi saboda ƙauracewa ƙasar ta Faransa a ƙasar ta Nijar, ko kuma a tun farko dai dama ba kwa ƙaunar Muhammadu Bazoum akan karagar mulkin ƙasar ta Nijar? Da dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Sai dai kuma can ƙasar ta Gabon, yayin da aka kifar da mulkin Ali Bongo, aka kuma jakadar Faransa da sabon shugaban ƙasar na mulkin soji Ngui sun gana yayin da suke tattaunawa cikin fara'a da kuma jin daɗi ba tare da nuna wata damuwa ba. Hakan ne dai yasa dubbannin al'umma suka fara tunanin cewa tabbas kifar da mulkin da aka yi a Gabon kamar dai akwai hannun ƙasar ta Faransa a ciki, kuma kazalika da haɗin gwiwar ƙasar ta Faransa aka yi wannan juyin mulkin, tunda sojojin da suka kifar da gwamnatin ba su nuna sun tsane ƙasar ta Faransa ba. Kuma kazalika tunda aka yi juyin mulkin, jakadar ƙasar ta Faransa shine dai ya fara zuwa ya kai wa sabon shugaban ƙasar na mulkin sojin ziyara. Sai dai kuma a ƙasar ta Najeriya dai har yanzu dai yunwa da kuma matsalan taɓarɓarewar tsaro yana ci gaba da cewa al'umma tuwa ƙwarya game da ya musu katutu, yayin da dubbannin 'yan ƙasar ta Najeriya suke tofa albarkacin bakinsu da kuma halin matsi da suka shiga, duk da dai irin rigimar da ta samo asali a ƙasar ta Nijar na kifar da gwamnatin da aka yi na Muhammad Bazoum. Abin a ya faru ne a can ƙasar ta Nijar, amma kuma 'yan ƙasar ta Najeriya wasu suna ganin cewa kamar ma sun fi 'yan Nijar ɗin kwasan kashinsu a hannu, domin rufe boda ba ƙaramin tagayyar al'umma ya ba, domin musamman ma a yankin bodan Jibiya da ke tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya, da kuma wasu sauran bodoji da ke tsakanin Najeriya da kuma Nijar, irin yadda aka datsa bodar ba tare da kai wasu kayan masarufi Nijar da kuma Najeriya ba, hakan ba ƙaramin jefa dubbannin al'umma ya ba. Haka zalika ƙasar ta Najeriya har yanzu tana ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, yayin da a cikin 'yan kwanakin nan kuma 'yan bindiga suka koma suna cin karnukan su babu babbaka a jihar ta Kaduna a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, yadda suke gallaza al'umma tare da kashe mutanen da basu ba basu gani ba, da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Wannan ne hakan yake ganin yasa al'umma suka fara magana, musamman 'yan Najeriya, da kan cewa yunkurin da Bola Ahmed Tinubu yake na tura sojoji zuwa ƙasar ta Nijar domin dawo da mulkin dimokuraɗiyya, tunda har ƙasar ta Najeriya tana da sojojin da za su yi gwabza yaƙi da wasu ƙasar, kamata su dawo su fara magance matsalar cikin gida, matuƙar idan ba wata ƙulla-ƙulla da kuma wata a ƙasa. Za a ce ƙasar take fama da matsalar ta'addanci, amma wai ta ke ɗiba sojojin nata domin su je wani ƙasar domin tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya. Yayin da 'yan Najeriya suka fara yantar da Allah wadai da matakan da ƙungiyar ECOWAS take nema ta ɗauka wanda ake so a yi amfani da sojojin ƙasar ta Najeriya.